Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraron mu a koda yaushe kuma masoyan mu, barkanku da jimirin sauraron mu. Sannan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin, wato Daga Taskar Nabulsiya. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe da ma kullum shiri ne da ke mai da hankali wajen miƙa wuya da zurfin tunani gami da dogon nazari cikin bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci, musamman ma dai a ce mata, ta fuskar cututtuka da kuma hanyoyin warakar su ta hanyar tsari. Duk da wasu lokutan muna zunguro matsalolin mazan, amma nakan ce na matan su suka fi yin fintinkau domin su ne cikin matsaloli a koda yaushe. Duk da fa kuma fa mazan fa kuna da matsaloli da yawa, amma fa sai fa ana mana haƙuri. Na san kuma kuna san da sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma da sanya nishaɗi zukatan al'ummar a koda yaushe, wato wannan tashar mai farin jini White Blood Multimedia, ita take ɗaukar nauyi tare da ƙoƙarin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da wani gargada ba. Insha Allahu ta'ala, ƴan uwana, yau muna tafe ne da maganin haihuwa. Sai dai zamani, ƴan uwana, ku sani ita haihuwa lokaci ce. Kar ki ga kin ɗauki lokaci mai tsawo baki haihu ba, ko ki tunanin ke baki haihu ba, sai kiga kamar ma ba son ki ake ba. To ƴar uwata, ba fa haka abin yake ba, jarrabawa ce, kuma kowa da irin yadda take zuwa masa. Ko da kuwa yaya ne, tana zuwar maka ta kowace fuska. Ubangiji yana jarraba bawansa domin ya ga zai iya cinye ta ko kuma yaya. Haba ƴan uwana, ku duba da wannan al'amarin, ko da makaranta ya kamata mu duba lokacin jarrabawa. Wani ƙato ne fa zai baka sakamako, amma gaba ɗaya ka rikice, ka bada amannar nutsuwarka da hankalinka, kai ta karatu ba dare ba rana, wai duk dan me? Wai fa duk dan ka samu sakamako mai kyau, kada ka faɗi jarrabawar nan. To ƴan uwana, muka daure wa ta duniya ma wanda wani Allah ne ƙato shi zai bamu sakamako, ina ga jarrabawar mai ɗungurungum wanda shi ya halicce mu, ya busa mana rai, ya bamu ci da sha da sutura. Don haka ƴan uwana, idan har kuka riski kanku, idan har kuka riski sakamako tun a duniya, sannan ku ƙara girbar babban irin noman alkhairin a lahira. Dan ni da a ce ka haifi ɗan da zaka ce je ka ka gani, gara ka yi haƙuri har mai albarka ya riske ka. Wannan magani, ƴan uwana, ku sa wa ranku Allah Ubangiji shi ya huwace wa ƴar ƙaramar ƙwaƙwalwata domin samun waraka ta hanyar ikon Allah da nufinsa. Duk da a baya mun yi bayanin sanyin iska ma na haddasa irin wannan rashin haihuwa, har muka kawo magani da kuma sanyi na jiki yana kawo. To wannan ma insha Allahu, matuƙar a asibiti an tabbatar ke ɗin mai haihuwa ce ko kai ɗin mai haihuwa ne, ku gwada wannan, da yardar Allah mai kowa mai komai za a samu dace insha Allahu. Da farko za a iya samu a sha wannan haɗin, wato madarar raƙumi da kuma zuma. Yanda za a yi haɗin, za a samu madarar raƙumi rabin kofi ne, sannan zuma rabin kofi. Za a samu a haɗe shi waje guda, a sha shi safe da yamma, ko kuma a dinga shan shi rabi da safe rabi da yamma. Insha Allahu aka dimanci yin wannan, insha Allah za a dace. Sannan da farko na gaba, za a iya samun garin habatus sauda kamar cokali 5, sannan za a samu garin 'ya'yan fijil cokali 5, garin 'ya'yan hulba shi ma cokali 5, a haɗa su gaba ɗaya a gauraya, sannan a zuba zuma kofi guda, a riƙa shan cokali guda safe da yamma. Sannan a bi bayansa da kofi guda na nonon raƙumi. Insha Allahu za a samu haihuwa. Idan namiji ne, ko da 'ya'yan maniyyinsa ne suka mutu, to insha Allahu zai raya su su tashi. Idan kuma mace ce, ko da tana da wasu cututtuka a cikin mahaifarta, to insha Allahu za su fita, za ta samu waraka kuma za ta haihu idan an gwada kuma an dace. Tukuici na shine a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati babu iyaka, hadiya zuwa ga iyaye na, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah kuma ya sa a dace. Sannan namiji idan ya samu ƙarancin maniyyi, shi ma kun san yana haifar da matsaloli da yawa, yana taka muhimmiyar rawa wajen taɓuwar sinadarin samun haihuwa ta fuskar rashin ƙwayoyin halitta ko tsinkewar maniyyi ko zafinsa. To ga hanyar da za a sami gyara insha Allahu. Za a samu gwanda a gujiya da garin rogo, dabino da kuma raihan da kuma namijin goro. Za a dake waɗannan abubuwan da na lissafa wuri ɗaya ne, su yi laushi sosai, a rinƙa sha a nono ko madara. Insha Allahu ta'ala za a dace. Na gode, taku a koda yaushe Hassana Nabulisi Baƙo, Real Organiya Hasinatu.
Za ku iya riskar mu center na namu da ke cikin garin Kano, Najeriya, tsakiyar birni, titin Soron Ɗinki, cikin unguwar Sheshe. Za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Bako MFR, ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu domin ƙarin bayani: 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar ko da maza za su iya riskar mu ita ce 070 35 85 7 11. Taku a koda yaushe, na gode. Kar ku manta, tashar nan taku mai matuƙar son ganin ci gaban ku koda yaushe da son ku ganin ku cikin nishaɗi, wato mai farin jinin nan White Blood Multimedia, ita take ɗaukar nauyin kawo muku.